Masu kallon da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu mai farin jini, wato Madubin Rayuwa. Ramadan Mubarak. A yau shirin namu za mu yi magana ne akan tsarabar Ramadan kashi na biyu. Tare da ni akwai
Maryam Ibrahim Bello.
To Maryam, yaya zafi?
Alhamdulillah, zafi ya fi lokacinta.
Masu kallon da sauraron mu, ana zafi.
Sauƙinta ma muna samun ruwa kuma.
Ana zafi sosai. Wannan Ramadan ɗin gaskiya sai a hankali saboda ana shan wahala. Ga rana yayi yawa, ga zafi yayi yawa, sai dai kawai Allah ya ba mu ladan shi.
Amin, amin.
Kin san saboda irin tsabar zafin da ake yi, mamanmu tana faɗa min cewa rabon da a irin wannan zafin a cikin wata, a yi Ramadan a cikin irin zafin nan tun wurin shekaru 30 da suka wuce. Ta ce a lokacin ne da aka yi wani zafi, za ki ga irin masu aikin ƙarfi ɗin nan, masu gini, masu faskare da sauransu, faɗuwa suke suna mutuwa. Za ki ga mutum yana tuƙa wheelbarrow amma ya faɗi ya mutu saboda tsabar zafi da rana da ake ciki.
Inna lillahi. Watan tsaban ga kuma aiki kuma.
Ga kuma aiki wanda dole ya zama maka dole aiki.
To kin san ma ko haka yanzu za ki ga ciwuwuka suna tashi, musamman masu sickles ɗin nan. Haka yanzu yanayin su ne sai ki ga suna tattashi. Haka a makaranta ki ga yara suna collapsing. Wani lokacin ma ki ga a ce miki yaro ko iya tashi bai yi ba, bai iya yi saboda wannan.
Subhanallah.
Kuma fa ba kar ki ce fa suna azumi fa, ba sa azumi. Kawai dai tsaban zafin ne.
Zafi da rana.
Eh, sai ki ga a ya kai yanzu inna lillahi, Allah dai ya kawo mana sauƙi.
Allah ya kawo mana sauƙi. Kuma kin ga haka mu muna samun ruwa, amma wasu wuraren fa ba sa samun ruwan ma gabaki ɗaya.
Amin. A sauƙin abin kenan, sauƙin abin kenan da muke samun ruwa. To ki duba ki gani kamar Yola hakan nan da zafi, da a garin nan akwai zafi, su Yola su Maiduguri. Kin san akwai zafi. Har ni kila ma gwara ma wannan ɗin gwara Maiduguri da kan Yola. Saboda a Yola fa sai ki ga ana zafi ko da rana ko da yamma hakan nan ba za ki taɓa samun irin iska ba.
A Yola ana zafi. Yola ana zafi, ana rana. Akwai lokacin da na je Yola ba ma cikin azumi ba, nake cewa wannan anya bishiya ne za ki ganta a tsaye cak.
To sai ki ga yara kuma haka dai Amina, haka muke fama, haka yake.
Ko kaɗawa ba sa yi. Allah ya kawo mana sauƙi. Kuma su ma fa masu aikin ƙarfi ɗin da yara.
Amin, amin.
Shi yasa yanzu yara da dama ana hana su azumi.
A gaskiya ko a Yola ma abin da ma nake ƙoƙarin gaya miki kenan, ko a Yola ma in gaya miki hanawa ake yi. Ƙananun yara sai a hana saboda manyan ma to ya suka ƙare.
Yara da dama ana hana su azumi. Akwai nephew ɗina, shekaran shi nawa ne? Shekaran shi gabaki ɗaya duka duka shekaran shi 9, bai ma cika shekara 10 ba. Shi ya dage Kano yake, dole dole sai ya yi azumi. Maman tana faɗa min. Na ce don Allah ya yi haƙuri. Ko mu manya yanzu da ya zama mana dole shine fa muke fa. Na ce ya yi haƙuri.
Gaskiya ai ba sa ma yadda, tabbas ba su yadda fa.
Kuma suna zuwa makaranta. Kuma in ya tafi makaranta ba su dawowa. A nan suna islamiyya a makaranta har ƙarfe 6 sannan za ki ga sun dawo. To me kai ka azumi? Amma kin san yara suna son azumi, suna son abun.
Suna so Amina ma kin san me yanzu ma abun mamaki, ki ga yara suna da wayo. Ko da fa an ce musu kar su yi azumin nan ko kuma irin su yi rabi. Ranar da na gaya musu su yi rabi akan assembly ranar Monday, in gaya miki ihu yara suka fara yi.
Ba sa yarda su yi rabin nan. Ba za su yi ba.
Har da zuwa na ce musu to kin ga saboda idan suka yi azumin nan in suka je makaranta gaskiya ba sa fahimtar komai.
Ba sa fahimta.
Sai ki ga yaro kaman zai mutu fa amma ya karya azumi fa bai iyawa.
To azumi na farkon nan ma in gaya miki haka maman ta ce ya dawo ya kwanta, ta ce wallahi, ta ce sai kin gan shi ko numfashi baya iya yi da kyau.
Ni kam abun na ban mamaki.
Na ce to dole ne ka yi haƙuri, ranar Saturday da Sunday ran da babu makaranta sai ka yi.
Yawwa sai su yi eh.
Kuma kin san mu zamanin mu na da ɗin za a ɗan shiga toilet a ɗan ɓuya a ɗan sha ruwan nan, yanzu su ba sa haka ma fa.
Haka to ai su sun yi wayo ai. Su na ce miki ko da ki ce musu wai su yi rabi. Su yi rabi sai ki ga the next day su ƙara rabi ɗin nan sai sun ya zama ɗaya kenan suka yi ta ihun gaya miki wai ba su yadda ba ba azumi ba ne.
Ba sa yarda. Su ma suna so a yi da su. To shikenan, Allah sa mu dace. Da haka masu kallon mu da sauraron mu, wannan irin zafin da ake ciki ya zama dole mu san cewa ga irin abubuwan da za mu na sha masu sanyi, kayan drinks masu sanyi da za mu na sha saboda in an sha ruwa kai ma ka ɗan samu ka ɗan ji daɗi.
Amin, amin. Gaskiya. Haka ne Amina, kuma kin san da azumin nan ya kamata mutum yana buɗe baki, kar ya yi amfani da ruwan sanyi a gun buɗe baki.
Yawwa, eh, ka sha ruwan zafi da zai warware maka ciki.
Ya kamata ka sha ruwa mai zafi to tabbas haka ne.
Haka ne.
Daga bisani kuma sai in ya so sai ka sha ruwan sanyin.
Sai ka nemi abu mai sanyi ka sha.
Tabbas. Mm.
Akwai kayan sha kala-kala Da kina daga gida ma za ki iya zauna ki haɗa, ba sai kin ce za ki tsaya ki fita ki je ki sayi su juice ba. A'a, wani juice asumi akwai abubuwa da dama kala kala natural drinks ma da za ka iya haɗawa.
A haka ne. Ai to kuma ma wannan abubuwan juice ɗin nan tabbas kinga kuma suna da amfani a jiki, suna da alfanu sosai a jiki, zai amfane ka ya amfani iyalanka a jiki.
Sosai. Haka ne. Kamar za ki ga yanzu shi kankana wannan Maryam, kankana ne haka za ki same shi kankana guda ɗaya, kankana ko duk da yawan shi yanda kike so, amma kin san kankana da girma guda ɗayan ma zai maka. Ka zauna ka ɓare ta ka yayyanka ta. In kana da juicer za ka iya sawa a ciki kawai shi kenan. In kuma baka da shi za ka yi amfani da blender ma ka sa shi a ciki ka markaɗa.
Da blender kamar kaɗa tabbas haka.
Za ka ɗan samu ɗan cittanka ka ɗan saka a ciki. In kin saka cittanki a ciki kin markaɗa kin tace shi, sannan sai ki ɗauka ɗan lemon tsami ki sa a ciki. Sai kuma ki saka siga. To wani kankanan masu zaƙi ma wasu da ba su son sigan a haka ma za ki iya barin ta ba sai kin saka siga ba.
Eh, ba sai an saka ba. Yawanci ma Amina, in ba kai da kake son zaƙi ba, ai ma shan abu naturally ma ai ya fi daɗi.
Abubuwan nan haka ne, ba sai ka saka ma siga ba.
Ya fi tabbas, amma kin san masu akwai shazumami, kin san masu son zaƙi.
Ɗan kankanan ka kawai. A'a, kin san ko ni sai na ƙara siga gaskiya, ko ni ina ƙara siga.
Kin san masu son zaƙi hakan nan sai kiga sai sun ƙara. Amma ai in ba haka ba kankana asalinta ma tana da zaƙi, sai dai wasu irin ƙalilan da zaki gani ba shi da zaƙi, ƙila bai nuna ba ko wani abu, shi yasa ki gansu ba su da zaƙi sosai.
Sosai. Akwai kuma wani juice ɗin da za ki ga shi kankanan ne kuma za a haɗa shi da abarba. To kin ga shi wannan kan ma baya ma buƙatar siga.
A haka ne abu a gaskiya.
Abarba ma akwai zaƙi. To za ka samu kankanan ka sannan kuma da abarban ka. Shi ma za ki zauna ki haɗa, ki ɗauka ki sa a cikin blender, ki blending ɗin shi. In kin yi blending sai ki ɗan samu citta sai ki saka shi ma a ciki. Shi kenan magana ya ƙare. Ki ɗauka ɗan ya ake kiran abun nan?
Si eh, rariya.
Sieve, rariya. Ɗauka rariya ka ɗan cire yawwa ka samu.
Tankaɗe shi hakan nan sai ka cire tsakin ba, eh, sai ka amfani da
In kina da ƙanƙara ki sa a cikin, baki da ƙanƙara in akwai wuta ki sa a fridge. Ga rashin wuta Maryam.
ga rashin wuta ga zafi.
Ana fama da rashin wuta.
To ma Amina, ko akwai wutan ma sai ki ga fa fankan fa iskan da fankan ke badawa ma zafi ne da shi.
Zafi, zafi haka ne.
In ba dai AC ba kaɗai, amma ba haka ba fanka baya son.
To Maryam AC ma in gaya miki zafi, shi ɗin ma zafi kafin ya ɗauka ya fara sanyi sai an daɗe sosai. Kai Allah dai kawai ya kawo mana sauƙi ya kawo mana ɗauki kuma ya sa ladan mu ya zama daban ne a cikin wannan azumi.
To kin gani kuma. Amin amin Allah shi ne a
To Maryam, sai kuma wani juice ne kike da zaki iya faɗa ma?
amin amin. Kin ga kamar za a iya yin kamar zoɓo, akwai jusa-jusai da yawa. Kin ga kamar zoɓo ma ba ma sai kin wani wahala ba.
Ina son zoɓo.
Gaskiya zoɓo ai yayi. Wani liman ne in gaya miki a unguwarmu aka haɗa mishi a irin yayi azumi hakan nan dai, sai ya haɗu da samari suna zazzaune.
Gaskiya.
To lokacin kuma ai daidai shan ruwa, sai samarin nan suka aika a siyo musu zoɓo. To da suka aika, to don yana wucewa yana wurin da yake ganin su, sai suka ɗauki zoɓo suka ce mishi, "Malam, gashi."
Ga zoɓo.
To in gaya miki malam kan ya sha ranan gobe ɗin da asuba har wa'azi kan zoɓo ya ce, "Kun san ina son zoɓo, ya kamata ka dinga ba mutane abun faranta rai kamar su zoɓo."
Zoɓo yayi daɗi. Zoɓo yayi daɗi haka ne.
Haka fa yake cewa.
To Maryam, ya kike naki zoɓon?
Kin ga zoɓo, kin ga Amina, kala kala ne, kowa da yanayin yanda yake yin sa. Amma kin gani zoɓo ma za ki iya ki ɗauki zoɓon ki, ki samu ganyen zoɓon ki sai ki tafasa shi. A yayin tafasawa ɗin nan za ki iya ki sa mishi kanwa ɗan kaɗan
Saboda tsami.
saboda ya rage tsamin zoɓo ɗin. In za ki saka mishi kanwa, za ki saka da wannan citta. Za ki saka cittanki, za ki saka kamar ni ina son barkono. To sai ki ga nakan ina saka barkono ni Amina.
Haɗa barkono. To barkono kenan busasshen barkono ɗin nan da ake daddakawa shi.
Nakan ɗan saka barkono. Eh, depending on wanda kike da shi. Kamar ni in ban da ma barkono nakan saka attarugu saboda ƙanshin da zai ba da. Ƙanshin da zai bani zai ba da.
Ban taɓa jin wannan ba.
To sai nakan saka shi, in kuma za ka tafasa shi, za ka zoɓo ɗin za ka iya saka abarbanka, ɓawon abarba.
Eh, ni ma ina sa ɓawon abarba ni ma.
Yauwa, sai ki sa ɓawon abarbanki.
Ki tafasa ki dafa da shi kenan.
In kika tafasa shi, eh, kika dafa shi. In ya tafasa, in ya tafasa kamar na farko hakan nan kika sauke shi, sai ki nemi rariyanki. Dama kina ajiye da rariyanki mai tsafta, sai kawai ki tankaɗe shi. In kika tankaɗe kika cire tsakin, sai ki amfani da kin ga ruwan za ki yi amfani da shi. Sai ki nemo flavors ɗinki kala kala. Za ki iya ki using kowane flavor ne kike so.
Maybe irin su a vanilla flavor ɗin nan eh.
Kamar su vanilla, kamar su banana hakan nan. Za ki saka ma kamar su fresh ɗin nan na cikin leda ɗin nan akan saka su.
Eh, na gane su.
To kin ga sai ki saka su a ciki, ki nema ki ɗan saka daidai daidai misali. To in kika saka sai ki ɗan saka sugar. Kin ga idan kika saka sugar da ma abarban nan za ki gani already irin ƙanshin shi ya fito kuma da kuma wannan ɗin shi, taste ɗin shi ya ba da taste mai daɗi. To sai ki saka mishi sugar. In kika saka sugar kamar wannan ma za ki saka shi kankanan ma.
Wani irin kankana?
Za ki iya ki saka shi, kin gane? In kika saka za ki iya ki blending ɗin shi sai ki saka.
Ok, kankana za ka yi blending ɗin shi ne ka sa. Ok, eh.
To in kuma za ki saka cucumber hakan nan, in kika saka cucumber ɗin, it depends on yanda kike son shi. Za ki saka cucumber kawai irin ki slicing ɗin cucumber, wato ki yayyanka cucumber ɗin shi kawai sai ki saka shi a cikin ruwan sai ki bar shi.
Na'am.
To za ki iya kuma bayan fa kin gama haɗa wannan ɗin nan a ciki fa kenan. To za ki iya kuma ko ba slicing ɗin shi kika yi ba, za ki markaɗa shi sai ki saka shi. Amma na fi yawan slicing ɗin shi saboda ba na son ya tsaya sosai irin ya daɗe a cikin zoɓo ɗin nan, saboda kar ya fara ba da taste ɗin ɗaci-ɗaci ɗin nan. To in kika sa shi a ciki kika bar shi a cikin fridge, za ki haɗa ko me ma kike so. Kin ga za ki iya ki haɗa fruits ɗin nan ki saka su a ciki. In kin saka fruits ɗin ma, ni kam ba ma sai kin saka ma sugar ba. Za ki ji shi ya fito miki zazzazau, ya miki zaƙi daidai daidai, sai ki saka shi kawai a cikin fridge.
Haka ne.
Kin ga gaskiya kan har ma kin sa na fara haɗiyan yawu.
Gaskiya wannan zoɓo zai yi daɗi. A'a, zan gwada shi gobe, zan gwada shi. Sai kuma akwai ranar farkon azumi akwai kunun ayan da na ma 'yan gidanmu da suka zauna suka ringa santin shi.
Mm. Na'am, ya kika yi shi?
In gaya miki, last cup ɗin ma har ɗayan ɗaukowa ya yi irin nashi kenan.
Masha Allah. Mm. Mm.
Ɗaya ya zo yana samun shi don Allah ya sayar mishi, ga nan wayan shi zai tura mishi kuɗi. Ɗayan ya zo ya ce a'a, shi za a sayar ma, suka ringa dai irin haka.
Ah, lallai yayi daɗi. A'a, lallai kam lallai yayi daɗi.
To shi aya ne zaki samu, zaki samu ayanki in kin jiƙa shi, sannan zaki samu dabino, dabino sosai.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda ni bana ma sa suga. So dabino ne, kin san dabino na da zaƙi yawwa, to in kin haɗa da aya, shi ma dabinon zaki jiƙa shi, sannan kuma kwakwa shi ma sai ki jiƙa shi.
Mhm. Yana da zaƙi, eh tabbas. Mm.
In suka jiƙu haka saboda sun yi laushi, saboda su sa ya zama easy to ya samu sauƙin blending yawwa.
Eh, na markaɗawa. Mm.
To sai ki zauna sai ki haɗa su gabaki ɗaya, sai ki zauna ki niƙa su. Idan kika niƙa, bayan kin niƙa sai ki ɗauka sai ki samu wuri sai ki tace shi, rariya sai ki tace. Idan kin tace shi a hakan shi a yanda yake, kuma ba za ki sa mishi ruwa da yawa ba dai gaskiya, saboda kafin ya zo ya tsinke a hakan dai.
Mm. Eh, okay.
In kin zauna in kin tace shi yana nan a gefe. To za ki zauna za ki samu madara, evaporated milk.
Wani irin madara? Okay, na gwangwani kamar eh mai na ruwa hakan nan.
Madara Peak na gwangwami na ruwa yawwa, eh, za ki zuba a ciki.
Okay.
In babu na ruwa kuma za ki yi amfani da na garin ma, in ya so sai ki kwaɓa shi haka, ki sa mishi ruwa da ruwa sai ki kwaɓa, sannan sai ki zuba a ciki.
Mm. Okay, da ruwa za a kwaɓa shi. Okay.
Amma kin san na garin za ki ga yana nan yana ɗan zai ɗan bar miki
Mhm. Eh, yana barin kaman alama kamar irin yana wani iri kaman bai haɗuwa dai gaba ɗaya.
yawwa, eh, bai haɗuwa gaba ɗaya.
So ya kamata ma kawai idan mutum zai amfani da shi ya nema na eh.
Ya nema na ruwa ɗin, haka ne.
Mm.
To in kin zauna kin samu kin sa a ciki shikenan. To sai kuma akwai kamar yadda kika ce flavor haka, wani vanilla haka, sai na ɗan ɗiga ɗan kaɗan a ciki shikenan.
Mm. Mm.
A wannan shi dabinon da kika sa ya wadatar, ba sai kin saka siga ba. Amma idan kamar yadda kika ce mutum shazumami ne yana son siga, zai iya ƙara sigan nashi.
Mm. Mm.
Amma dai ni dai wannan ban ma ƙara siga ba. To kin gani kuma yana zuwa yana daɗi sosai wallahi.
To Amina, dole haɗin nan yayi daɗi yanda kika haɗa ga dabino, ga aya, ga kwakwa, kin ga dukka dangin daɗi ne, ai kuwa dai har da madara kuma.
Ga dabino, ga aya, ga kwakwa, ga kuma madara. Haka ne. Sai kuma akwai wanda suke coconut ne kawai, coconut da dabino, ba su saka aya ɗin.
Mm.
Coconut da dabino shi ma za a zauna za a niƙa shi, in an niƙa shi shi ma kin zauna kin tace shi sai a saka madara a ciki, shi ma yana daɗi sosai.
Okay.
A saka siga.
Oh masha Allah, lallai kam.
To ga su nan dai kayan dai sha dai kala kala.
Akwai kayan sha kala kala, sai wanda ka haɗa ma kanka. Akwai wani ma za ki gani shi watermelon ne kaɗai, da yake ni ba na son abarba. Don haka ko me nake yi ban cika ban shiri da abarba kwata-kwata, ban san me yasa ba.
Mm.
To ni dai ki bar ni da watermelon.
Ikon Allah. Ke ce ta farko da na ji baki son abarba.
Gaskiya ba na son abarba. Amma yawanci ni kan ina shan watermelon ne. To sai ki ga da watermelon ɗin ma kin ga kankana za ka iya ka haɗa, wato kankana kenan ko, za ki saka shi a cikin blender sai ki blending ɗin shi.
Kankana da daɗi.
In kai blending ɗin shi ma shi kaɗan shi ma za ki iya ki sha shi a hakan nan.
Eh, kaman smoothie kenan.
Eh yauwa, to sai ki ga ba ma sai kin ma tace shi ba, ba sai kin mishi komai ba, in gaya miki sai kawai ki sha shi a haka.
Ba sai kin na gane. Eh, smoothie.
Shi ma yana ƙara lafiya. Kuma za ki ma ayaba ki haɗa shi kuma da madara shi ma. In kika markaɗa shi, wow, gaskiya yana daɗi shi ma.
Yana daɗi, kuma na ga akwai likitan da ya magana a kai yake cewa yana da amfani irin in kana da ulcer haka lokacin sahur sai ka markaɗa ayaba da madara. In ka markaɗa in ka sha, to da ikon Allah dai ba za ki zauna ba za ka ji a'a wannan ulcer ɗin bare dame ka ba dai azumin.
Gaskiya Kin san balle yawanci ma ulcer yana tashi sosai ki gani a lokacin azumin nan gaskiya.
To kuma kin san ayaba shi yana ma helping wurin retaining ruwa. In kika ci ayaba irin lokacin sahur kika sha ruwa, to bara insha Allah bara ma ki ji ƙishin ruwa ba.
Mm. Mm. Ah, lallai kam, to kice zan gwada kenan in ke yi.
Sai kuma na ƙarshe, kafin na ga lokaci na tafiya, na ƙarshe akwai guava drink.
Mm. Mm.
Guava. Shi kawai guavan ki zaki samu, Da citta, ɗanyen citta, sai ki zauna sai ki markaɗa shi. In kin markaɗa shi, to shi ma gwaban dai za ka samu mai laushi. Saboda kin san dai kar ya ɓata maka blender ɗinka, sai dai kuma blender ɗin yana da ƙarfi.
A gaskiya.
To za ka samu da guava nunanne sosai, yawwa.
Wato nunanne kenan sosai ma. Mm.
To da shi da citta ɗanye, sai ki zauna sai ki sa, sai ki blending ɗin shi.
Mm.
In kin blending ɗin shi, sai ki zauna sai ki tace shi, sannan sai ki ɗauki lemon tsamin ki sa, sannan ki sa suga. Very simple.
To ki ga duka wayannan fa Amina, ba sai ka wani irin ɓata lokaci ba, ba kuma wani wannan ba, ba sai ka ce a'a sai ka nema dubbai ba kafin nan ka haɗa su wayannan ba fa.
Babu, babu ɓata lokaci.
Kin gani kuma yana da kyau kana buɗe ka yi buɗe baki dai at least ka samu dai drinks haba uwar gida ya kamata ta samu ko da kala biyu ne daga ciki.
Yawwa. Musamman idan an je an ɗan yi tarawih ɗin nan an dawo, za ka ɗan yi second round ɗin abinci.
Tabbas.
Ka ɗan ci abinci.
Ai kuma Amina wani lokacin ma ba sai ka yi second ba ma sai na second round ba, ko a first round ɗin za ki gani ana wannan abubuwa. Kin ga kamar ni idan na yi buɗe baki gaskiya bana iya son shan abu mai zafi. In ba dai ya zama mun dole ba, inda kunu ne to zan sha. Amma in tea ne kan na gwammace in sha juice ne kafin ci abinci.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji ga nan kayan sha kala-kala mun kawo muku wanda za ku yi amfani da shi ku samu ku sha, a samu a yi maganin ƙishin ruwa a cikin wannan zafin da muke fama da shi. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan yanayi da muke ciki. Allah ba mu ruwa mai albarka dan sassauta mana yanayi, sannan kuma Allah Ubangiji ya karɓa ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin.
Nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai kuma wani makon. A madadin
Maryam Ibrahim Bello.
ni kuma Amina Lamido, ina muku fatan alkhairi.